Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
Babu yadda za a yi ka hana mu ɓarawo sata kashi 100% saboda ya saba da tabadun ta banza. Wanda ya saba da yin sata, kyauta ba ta yi mashi, Mala Anas. Don haka 'yan ta'addan nan, in ma za ka iya musu, sai an ɗauki mataki. Matakin nan gwamnatin tarayya sai ta shigo. Gwamnatin tarayya ta yi alkawari a lokacin katuna za ta taimaka ma gwamnatin jihar Zamfara da kusan Bari kai ƙarshe, Hajiya Ikilima, za ta taimaka ma gwamnatin Zamfara da kusan naira biliyan 10 domin ƙara tallafa mata a samu nasara kan sulhu da kuma samar da matsugunni ga waɗanda suke cikin wahala, waɗanda aka kai ma 'yan uwansu hari a kashe su.
A wannan gaɓar, ranka ya daɗe.
Har bisa ga yanzu, Mala Anas, gwamnatin Zamfara ba ta karɓi naira biliyan 1 daga gwamnatin tarayya a matsayin gudunmuwar gwamnatin tarayya ga gwamnatin jihar Zamfara ba.
An yi hoɓɓasa, gwamnati ne ba an yi hoɓɓasa.
Amma a lokacin COVID-19, cikin kwana 5, bari kai ka ƙarshe, cikin kwana 5, cikin kwana 5, Anas, COVID-19 aka saka ma gwamnatin jihar Lagos biliyoyin nairori domin yaƙi da COVID-19 da yake akwai waɗanda suke buƙata.
Alhaji Yusuf Dingyadi. Ina so kai ma gwamnatin
Maganar cewa wai an yi follow up ko ba a yi ba, wannan ba naka na ba, ba na ba ne.
Ɗaya daga cikin hujjojin da wasu jami'an gwamnatin tarayya suka ba da shine jihar Zamfara an nemi ta ba da jadawali na me za ta yi da kuɗin nan ya an ba da.
Don ni na sa abin shugabanni ke.
Don an ce an baku gudunmuwa ta biliyan 10, ba za a ɗauki kuɗi a baka baka faɗi tsarin da za ka yi ba. Tallafi ne, ya kamata a ba da ƙididdiga, mutum nawa suke involve, me aka yi tanadi a yi musu. Abinda ake zargin jihar Zamfara ta kasa badawa ga gwamnatin tarayya kenan. Kuma kuɗin nan yana da wahala a ba da su ba tare da bayanin me za a yi da su ba.
Wannan amsa da zan baka wannan amsa ta
Wannan abu da nake gaya maka, na yi magana da ita mai baiwa gwamna shawara yanzu a hukumar nan ta ba da agajin gaggawa, ta ce suna nan suna ɗaukan matakai na ganin cewa sun yi tanadi na wanga jadawalin domin badawa kuma a tabbatar da cewa an karɓi wannan tallafin. Me yasa kake ganin jihohi ba sa yin tanadi don irin ko ta ɓaci don gobe irin wannan?
Mala Anas, abin da gwamnatin tarayya ta yi ma jihohin nan namu da yadda take wa jihohin kudu ba adalci.
Me ya hujjar ka, Alhaji Yusuf?
Mu sau da yawa an ɗauke mu ɗiyan muwa, a ɗiyan bora.
Ba cikin Najeriya muke ba?
Ba shi ba.
Kuma gwamnan nake ganin ai ɗan arewa ne,
Abinda ke faruwa duk lokacin da aka mai da ɗiyan muwa da ɗiyan bora akan ɗiya.
Ka ji ma shugaban ƙasar ɗan arewa ne.
Shugaban ƙasar ɗan
Ai Hajiya Ikilima, maganar zama gida ga ɗiyanka adalci ake buƙata. Ai ko cikin ɗiyanka akwai wani sai ka ga yadda kake kula da shi ba haka kake kula da wasu ba. Abin da ke faruwa, su dai sun fi mu surutu, suna da kafofin yaɗa labaran da ke cin mutuncin gwamnatin tarayya in ba a yi musu ba, suna da mutanen da ke zanga-zanga. Mu kuma Allah ya jarabe mu da mutanen da acci ma zaune, ko yaushe laifin shugabanni ake son a gani, a ga laifinsu, ba wai abin da ya kamata a yi gyara ba. Domin me? Kuɗaɗen nan na al'ummar Najeriya ne. Idan har gwamnatin jihar Zamfara ka yi mata alkawarin biliyan 10 ba a bata ba, ita gwamnatin jihar Sokoto misa ba a bata ba, ita gwamnatin jihar Katsina misa ba a bata.
Ta nema. Ta nema. A matsayinka na kakakin gwamnan jihar Sokoto, nawa kuka nema hannun gwamnatin tarayya a matsayin tallafi?
Dukkan jihohin nan, dukkanin jihohin dukkanin a'a, ai ba kai za ka neman kuɗin tallafi ba.
A'a.
A za ka nuna buƙatar ka na abubuwa.
Alhaji Yusuf Dingyadi, ina so ka fahimta, in ka je asibiti- In ka je asibiti, in ka je asibiti- Ina da tambaya.
Yanzu misali, gwamnan jihar Zamfara ya kirkiro da sha'anin nan na ruga har bisa ga yau gwamnatin tarayya ba ta taimaka mashi ba. Amma gwamnan jihar Lagos da Ogun sun kirkiro da wani tsari na gyaran titi. Gwamnatin tarayya ta anshi aikin titin, abin da an ka ware ma jihar Ogun naira biliyan 36. Ko a wannan kasafin kuɗi an sake, ko taron da aka yi na ministoci shekaran jiya, Federal Executive Council, an koma sa gyaran titin Shagamu zuwa Abeokuta akan kusan naira biliyan 10.
Ina so in tambaye ka. Bari ka ji. Me lahin gwamnatin tarayya? Ku ba sa a muku ba, a muku ba.
In ka ce mani me lahin gwamnatin tarayya, tsayawa daidaito.
Shine yanzu ka faɗa na matsayinka na kakakin gwamnan jihar Sokoto, wani korafi kuka kai na neman tallafi domin tallafa al'ummar jihar Sokoto? Ka muna bayani, nawa kuka nema, wa kuka tinkara aka kasa yi muku?
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.